Go! Let's go! Huh. No, it's G. Huh. From the street. Huh. Dan tsokaci. Kai da ta ga. Yeah. Culture. Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake kai na teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC. Ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka baki ciki muke ta ka baki ciki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganni tun da babu da green. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
Okay, so salamu alaikum cikin wani sabon shirin namu kenan dai wata na hip hop, inda wannan satin ma da fa muka sake a zagayewa kuma da wani sabon shirin, inda duk dai a cikin wani shirin dai abin da aka saba mukan duba muga ɓangaren da mukan tattauna da matasan mawaka da kuma waɗanda suka yi nisa suka yi fice da a cikin wannan shirin namu. Sannan dai in dai ba kuma ta ba, wannan shirin kuma yana kunshe da waɗansu ɓangare kamar guda biyu. Akwai abin da muke cewa taga, inda mukan je mu leƙa mu ga waɗanda suke tasowa, waɗanda kuma muke ganin cewa bidiyon su bai kai ya shiga cikin shirin zafaffen ba kuɗi guda 10 ba, amma za ka iya leƙa ta cikin taga inda za ka je ka gansu. Sannan kuma mukan je ƙarshe kuma mu je mu duba mu ga ɗan tsokaci, mu ga abubuwan da suke faruwa a cikin duniyar mawaka daga nan gida har zuwa ƙetaren watan waje kenan. Za mu ci irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin wani shirin. Kadai kuma tare kuna tare da ni dai Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka The House Rapper, aka the Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai.
Alo Bobo ne wannan mai waƙar ɗan gurgun. Na sarkin waƙar mai rawani ɗan adalan mugun.
Kaga rawar ɗan gurgu yayi haka ɗingis, ɗingis. Kaga rawar ɗan gurgu yayi haka ɗingis, ɗingis. Kaga rawar ɗan gurgu yayi haka ɗingis, ɗingis.
Okay, so barka mu dan da kaɗan hutun a rabin lokacin da muke cikin wannan shirin, kuma zan fara da bakon mu da ke cikin wannan ainihin zauren na hip hop, wanda muke tare da shi nan, watan Alo Bobo ko, amma dai na san cewa yanzu ne zaka gabatar da kanka inda jama'a za su fahimci tukunna wane ne Alo Bobo. Alo Bobo dai mun san cewa dai suna ne, ka gane, wata nickname ne ko?
Gaskiya ne.
Eh, amma kuma akwai sunan yanka da asalinka, shi muke son ka ba masu kallon mu yanzu.
Assalamu alaikum, sunana Anas Muhammad Bello, wanda ake kira da Alo Bobo Mr. Normal.
Mr. Normal.
Eh, hakimin waƙa.
Eh, to, okay.
Eh.
To yanzu Alo Bobo Anas ko?
Eh, Anas.
Yau asalin sunanka, kaga anan dai ka faɗi kai ga sunan da ake kiranka, amma still dai baka ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka cewa ni ne wane, ni ne wane, an haife ni a Kano, na tashi a Kano, ka mutane su sani, in kuma Kaduna ne, in Jos ne, duk mutane su san asalinka.
Gaskiya ne. So an haife ni a garin Kano, na yi primary a Kano, na yi secondary school a Kano, na yi university a Katsina.
Okay, a Katsina.
Eh.
Yanzu an gama school din?
Eh, gaskiya ban gama ba.
Okay, ba gama ba?
Eh.
Okay, to sai ka ce dai ina karatu kenan.
Ina karatu.
A Katsina.
Eh, ina karatu a Katsina, amma ajewa ne.
Okay, kamar ya ajiyewa?
Yawa, saboda Eh, jinginewa ne saboda wasu issues.
Jinginar da shi? Su da in an gama waɗancan abubuwan sai a dawo.
Sai a dawo a Eh.
Sai a ce zo ka ci gaba da yi. Kuma su yanzu makarantar in ka ce ka jingine din ka je kada za su baka dama sai ka ci gaba da yi?
Za su bani dama.
Ya ake kiran shi kenan?
Deferring.
Okay, defer. Dama abin da nake so kenan.
Yawa, shi ne.
Deferring ko?
Eh, deferring.
Eh, ka san akan cika kan yi deferring a year ma gaba ki ɗanta, maybe akwai abin da sai ka ce in ka je ka dawo za ka iya dawo sai ka cika, amma ga wanda fa ba shi da matsala. Ka san waɗansu za su yi deferring kuma amma suna da matsala a ƙasa da carry overs ne da meye ne da waye ne da sauransu, kuma hagan ma suka deferring din sai ganin suka tashi dama da duk cikin ruɗu suke.
Ruɗani za su dawo.
To kai me janyo kai deferring ɗin to?
Eh, course ɗin da na samu ba shi nake nema ba. So amma makarantar da yake ƙaramin makaranta ce, sabuwa ce. So sai courses ɗin da suke yi courses uku ne zuwa huɗu. To sai kawai na samu wanda na samu na fara pre degree saboda zaman ya ishe ni. So sai suka ce za a buɗe sabon courses. To ba a buɗe sabon courses ba har muka kai level 3. To still dai kuma ni sai na yi WAEC, idan zan yi wannan course ɗin da nake yi sai na sake WAEC.
Da kafin na fara waƙar wa ya bani jari? Eh, wai wa ya bani jari? Na ce da kafin na fara waƙar wa ya bani jari? Eh, Wai wa ya bani jari? Na ce da
So Alabobo, kaga dai a nan da mun dan ji dan takaicen ta tarihin ga kai haifafan Kano ne, kuma ga school da kaji da sauransu, kuma gashi har an ji an ajiye karatun. Za mu sake dawowa fa kan wannan ɓangaren tukunna.
To, ba damuwa.
Amma yanzu abin da nake so mu je shine, ita kuma waƙa fa ta aka fara yin ta?
Eh, lokacin muna secondary school. So mun zo za mu gama makaranta, sai irin ake ta shirye-shiryen me za a yi in an gama. Ake ta shirye-shirye, photo album, kowa da irin bajintar da yake so ya yi.
Na gane.
So sai ni kuma sai muka ga kai, ai kawai mai waƙa. Sai muka je, sai wani abokinmu dan Shagari Kwatas. So an yi wanda suka kandi before mu, sai suka dan hada party. Muna zuwa sai muka ji shi yayi sun yi waƙa happy candy. Ah, sai muka ji mu ma to ai kawai za mu yi waƙa.
Kuma bari ku je ku ja ku waƙar.
Eh, kawai sai muka ce to ya kawo mana kiɗan, mu mu je mu ɗora ta mu a kai. Sai ya kawo mana, muka zauna muka rubuta, muka je muka yi typing, muka yi printing, muka raba wa kowane ɗan ajinmu waƙar kafin ma a bugo ta.
Ita waƙar. Kafin ma a bugo ta a takarda.
A takarda.
Kuka bubbuga yi da sauransu,
Muka raba wa kowa. Sannan kiɗan mun sa shi ne a cikin desktop, lokacin desktop ne da mu.
Na gane.
To CPU muka ɗauka, muka tafi Zurot, muka je wani Diamond Studio, muka je buga waƙa.
Na gane.
Muka je aka ɗauka. To a waƙan nan mun kai awa 12 ana yin ta.
Kuna ta yin ta.
Saboda sai mun gama kawai, shi ma wanda aka haɗa mu da shi, saboda an gamo 'yan koyo ne, shi ma ɗan koyo ne. Ana cewa kulum sai a ce ta goge.
Ta goge. Saboda lokacin ba ku da UPS da yake sai ba wuta.
Eh, sai mun sake. Babu komai, ba komai.
Kawai shi kenan.
Duk abin da ya faru kawai ta goge.
Na gane.
Sai an sake.
Sai an sake.
To ƙarshe waƙan ni ba ni aka yi ta.
A garin wannan canje-canje.
Canje-canje.
Eh, a canja wancan, a canja wannan.
Yawwa, kuma ni kuma zan yi Kawai na ce ni na haƙura kawai.
Sai uban tafiyar ma ya zama na baya cikin tsari kuma.
Sai wani Isa ne abokina, sai shi ya ƙarasa waƙa.
Na gane.
Dan abin da na intro da
Shine kuka zo a cikin makarantar lokacin kun yi kandin kenan, sai kuka sake ta kenan.
Yawwa, sai muka zo muka sake ta a lokacin kowa dai gashi dama ya kakkaranta, muna ta mamin dama ga kiɗa da
To kuma wai har yanzu ana irin wannan rudin kandin nan da ake da mutum zai gama secondary school a dinga wani 90 kaza kandi, wani 2000 kandi. Kuma mu abin da muke tunanin kandin nan fa da kake cewa wani kandi, kai da bacin akwai ragowar aiki a gaban ka ja.
To ai kowa Ai shi ka san shi dan secondary
Akwai ina ne, akwai shekaru da dama za ka sha bai kana yin waɗansu abubuwan karatun za ka yi. Amma shi dan sakandare gani ke kamar ya yaface wani bala'i ne a kansa.
Gaskiya To ai ka san babu rayuwar da take da daɗi irin ta secondary school. Saboda ita ce kai ma baka san waye kai ba.
Gaskiya ne.
Kawai za ku yi ta rayuwarku ne ta shirme.
To Gaskiya ne.
ku yi ta abunku. To sai kun zo kuma wannan O level kenan.
Eh, in an gama kenan.
Yawwa, in kuka gama sannan za ku zo ku yi zaman JAMB.
To yanzu misali ba, to yanzu daga nan da kenan aka fara waƙa?
A nan za ku gane Daga nan muka fara waƙa.
To amma wata waƙa ce kuma ta farko da kai ka fara yin ta?
Ni? Wata waƙa ce Maimuna.
Maimuna.
Eh.
Sunan mace ce, babe ɗinka ce ita, masoyiya ce, ko a'a Maimuna ta kwafsa ma ne?
Eh, wata budurwa ta ce haka. So muna Abuja, sai zamto cewa wata budurwa ta Maryam mun yi faɗa. To ni tunda na fara waƙa, to kawai sai na ga a to bari in rubuta waƙa, saboda babanta ne ya dan kwafsa ni.
Yau ka ce an rallama ɗin. Ka gane
Eh, a ita Maryam ɗin. To sai na zo irin sai nake rubuta waƙa, an raba mu da ita, sai nake rubuta waƙa Maryam, Maryam, Maryam ta so irin dai kawai dai abubuwa dai, ni kawai mawaki. Saboda waƙa na bar waƙa a Kano, na zo nan ina rubuta.
Gaskiya.
To sai ita kuma Maimuna sai ta zo. Sai aka ce ai waƙa nake rubuta, sai ta ce, sai ta ɗauke takardar ta yaga, ta ce wallahi sai an rubuta mata tata. Saboda ita ce ai a yanzu Maryam ai mun ɓata.
Shine sai ka watsar da Maryam.
To kawai sai na watsar da Maryam, sai aka samu karin Maimuna.
Sai ka dawo.
Zo mu yi soyayya, sai na rubuta. Sai na zo gurin Alibaba. Na dawo Kano, na zo gun Alibaba.
Aka zo aka buga ta. Da aka buga ta kuma daga nan kuma shi kenan sai aka sake ta kenan, sai mutane suka fara jin music ɗin kenan.
Eh, na zo na Sai muke sawa. To dai wasu su ta mana dariya.
Eh, wannan sun yi kwaba.
Inda lokacin infrared ne, kowa sai ya ta mana dariya. To da muka sai da Ba Bluetooth ba, da muka sai da wayar kawai ta tafi.
Ba ma Bluetooth ba. Ya ta tafi.
Sai waƙa sai ta tafi kawai.
Da yake kowa ko da style ɗin ajiya ma wani.
Eh, waye ma ya san zai zama mawaƙin?
Kawai da kun tura ta in tabbata wannan ta infrared ɗin.
Eh, kawai shi Kawai shi kenan.
Wayan ma in ta sulale shi kenan, ta mawaƙa ta ɓace to shi kenan.
Kenan.
To ku so na a gaban talabijin, za mu dan tafi dan hutu ban lokaci, in mun je ko mun dawo za mu dora da shi daga inda muka tsaye. Muna da dan abubuwan da za mu dan tattauna a da dama da dai a cikin wannan shirin, kuma kada ya kuma tafa akwai tsaga kuma akwai dan tsokaci. Ku zo na kuna ta da Nomis tare da Alo a Bobo.
Dingis, kakarawar ɗan gurgu yayi haka dingis, dingis, kakarawar ɗan gurgu yayi haka dingis, dingis, kakarawar ɗan gurgu yayi haka dingis, dingis. First of all, introduction, ni ne Anas dan Muhammad Bello. Kai malam, kiɗan ya canja, canja rawar taka ko kai kallo. Dan gurgu babu kafafu sai ce dole sai ya je ƙwallo. Ka tsaya zan sai maka keke, kar ka je yara su yi ma gwalo. Amma tun da kai girman kai, sai in biyo ma ta inda ka bullo. Da ina jin
Na yanzu da dai mu dan dawo, dama mun ce za mu ɗora daga inda muka tsaya a Alabubu. Zan so in ji kuma kaga wannan ita ce waƙa ta farko ta waɗansu waƙoƙi kuma ka so kai ne yanzu da bidiyo, akwai videos guda biyu wanda na farko ma a wajen liki na fara ganin su da nuna mun videos ɗin. Ɗaya sunanta menene ma?
Rabo.
Rabo ko? Ɗaya kuma waƙa sunanta menene kuma?
Dan Gurgu.
Dan Gurgu. To Dan Gurgu, kai waƙar ita wannan koko kai ne dan gurgun koko a wane ne dan gurgun a cikin?
Dan gurgu yayi haka dingis dingis. Kaga rawar dan gurgu yayi haka dingis dingis.
Dan Gurgu wani ne. Eh, wani ne fan ɗina ne. So yana jin wata waƙa ta saboda ya ɗan samu wasu 'yan kuɗi.
Na gane.
To sai yake sa wata waƙa ta, "Ina ruwanka idan na kashe kuɗi." Wata waƙa ta ce. So sai yake sawa, bai san waye ba. Kuma muna kusan unguwa ɗaya, ni ma ban san shi ba ma. To sai abokai da suka san ni sai suka ji shi yana ji, sai suka ce mai, "Ai mun san wanda ya waƙa." Sai ya ce to a kawo shi gona. Da aka kawo shi gona, irin da yana zuwa haka ya ɗan yi fakin ya same ni, dan cilin ɗin nan dai da ake da yi tare.
Shi ma dan gurgun dai sai dan faka kekensa kenan.
A'a, Ina, shi dan gurgu ne.
Da keke ke zuwa koko da?
Dan gurgu ne.
Okay, wato baban shi da gurgu.
Babansa ne gurgu.
Okay, na fahimta.
Ka gane?
Eh.
So sai zamto cewa irin babansa yana international bara.
Na gane.
So yaron sai Irin Saudiya, eh.
Kamar ya international bara? Irin wanda zai tafi Saudiya, ya tafi ina ne, ya tafi ƙasashe Da visa kwakwara da za a je a jami'an canji a dawo.
Irinsa ne. Yawa, shi ne. Eh, to sai ya zo irin zaman da muke tare kuma irin da yana girmama ni, yana respecting ɗina saboda ya ji na yake a rediyo da yake zuwa kuma guna yana zama, sai ya rena ni. To sai ya zo yake kawo min zancen abokanan nan da suka kawo shi guna.
Na gane.
Sai na ga kuma ai na riga sanin su. Sai na ce mai, "Ka gane ni, in ka ganna a haka waƙa nake rubutawa ko kuma ina chatting ko wasu abubuwa. To amma kai tunda haka ka zo yi, bari in kira su tunda kun fi kusa, sai ka musu faɗa."
Na gane.
To da na kira su sai suka zo. Sai na ce to ga abin da wane ya ce, ga abin da wane ya ce.
Ya Girgire zai
Saboda haka gashi ya muku faɗa. Ku ba ku kyauta ba, kai musu faɗa. Yana je ina duba irin na ga bakin mai na zuba a mota da ina duba haka, sai na ji yana cewa ai ni ne ma munafikin. A'a.
Watan dai abin da nake so da ita in short, ka gane anan da ita wakan, watan munafunci dai kawai yake yi. Bacin kuma da can fans ɗinka ne. Kuma su ne suka kawo shi wajen ka.
Fan ɗina ne. Yawwa, su
Sai kuma gashi kuma su ɗin ya zo yake suka.
Yawwa, sai yake sukan su.
Yawa. Yawa, to daga nan yanzu nan iya nan za mu tsaya daga nan.
To mu tsaya
Shine dai ma'anar ita wannan waƙa kenan ta dan gurgun kenan. Sai kake faɗan.
A'a. Ai ya kama ni ne, ya sa an ɗaure ni.
A'a, shi dan kuma ya sa ka ɗaure ka.
Sai ya sa aka kama Eh, a daren sai ya sa kawai ya ce sai ya ɗaure ni saboda shi yana da kuɗi.
Ka ce kwalawa suka yi ma aiki. Na gane.
Ka gane?
Eh.
Sai na ce ni kuma in bai ɗaure ni ba, kullum na gan shi sai na mai duka.
Shine sai ya sa ka
Sai ya je ya kira 'yan sanda suka zo aka tafi da ni, na kwana har muka je kotu. To ni gaskiya tunda ni ina ta aika saƙo, ina iya aika saƙo. To sai na rabu da shi.
Na gane.
Sai yake zagaya unguwa, ni lokacin ban yi niyyar yin mai waƙa ba. Sai ya zagaya unguwa yana cewa ai ya ɗaure wannan mawaƙin na unguwan nan. To lokacin ni ma a unguwa an ɗan fara jin haushi na saboda na ɗan fara ɗagowa. To da ka san idan ka zo
Yanzu da oke mutum kai da mutum ya fara dagowa sai fara jan haushi.
Eh mana.
A ko ina ɗin kenan.
Ai ko ina ne.
Magana jarin mai waƙa, ita ko kafa jarin ɗan ƙwallo. Malam duk kyawun TV shi makaho ba ruwansa da kallo. Banda ma dai neman magana a ce jariri yayi gwalo.
A ƙasar Hausa dama akwai bakin ciki.
Dole akwai wannan hasada. Dan ɗan fara ɗagowa sai kowa yake jin haushi na. Sai na ga a'a, to irin wani abin duk kawai dai ni dai mutane ba ruwansu da ni, ba ruwa.
Eh, to amma ina zuwa kawai a cikin ita dai wakan. Sai kawai da ya daure kan da irin wannan abin da ya sa aka yi ram da kai, ka gane, kai ma ka je ka dan samu 2 days yawa a cikin, ka gane, nan station, kuma aka zo aka sallamo ka. To sai ka tattara waɗannan abubuwan kenan.
Eh, sai lokacin ban mai waƙa ba.
Sai ka
Sai ya ƙara ganin sai shi kuɗinsa sai suka ƙare. Sai ya dawo, sai aka yi sata a dai sau a unguwarsu.
Aka ce mai ya ƙare kenan.
Eh, sai ya zo sai ya ce still mu ne abokan mutum da mu ne muke yawon da.
Na gane.
Sai ya ce mu ne muke tafiya da mota mu sauke wannan ya ɗauka, wancan ya ɗauka. To sai irin sai abin ya mun ciwo, aka kakkama abokan mu, muka je aka tsaya aka yi magana, aka ce a'a, ba haka ba ne, masu mashin suka ce sun san waye. To sai muka dawo, sai shi abokina ɗaya sai ke jin zafi, ta yaya zai je gida ma? Sai na ce to ya raka ni studio. Sai muka je kawai, sai na kuma gashi abokaina da muke waƙa mun ɗan rabu. To sai na ga duk meye ma ya kawo haka, ni ai ni ya kamata ma ba a nan nake ba, to rabo ne ya kawo ni. Sai Mr. Bash ya zo ya same ni, ya kawo, ya zo da wani kiɗa ya bugo, ya ce min ga wani kiɗa. Ina ji sai na ce a wannan rabo na ne. Sai na a to ai duk rabo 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 ne yake ta zuwa, to kawai rabon.
A cikin ita waƙa kenan ta ɗan gurgun?
Rabo farko, rabo. To sai muka yi na yi wannan waƙar. To ai ɗan gurgu sai da aka to har lokacin da ya zo suka tare ni da wuƙa za su kashe ni, waye, duk irin wannan abubuwan. Muka ƙara komawa station, irin ana ta kaiwa har ya zamto 'yan uwansu na nuna musu ba da babansu nake ba, shi ɗan nake magana, ba uban ba.
Na gane.
So saboda haka su kwantar da hankalin su, normal. To
So kana nufin a cikin wakan kenan dai ka yi bayanin masu international bara kenan?
Ban yi ba. Amma ni na san cewa masu yin ba daidai ba ne.
Okay, ba daidai ba.
Saboda shi ya taɓo ni.
Eh, saboda ya taɓo ka ne.
Sai
Kuma dama ita hip hop dama ita dama kuri ne. Dama akwai wanda zai zo ya ta zagin kaza, ya ta zagin waye da sauransu. Kamar inda muke ganin cewa kamar ma a nan gaba muna tunanin cewa muna ta ganin politics ɗin da siyasar da ake ta yi. Dama mun ce kasan da hip hop muke tura saƙonni.
A dama.
To akwai waƙoƙin da muke so a nan gaba ma samu dinka waro su. Ka gane?
Gaskiya.
Muna sakin ka, in ka yi aiki mai kyau a cikin wakan ma gwada za mu zayyana aikin ka mai kyau da mutane suka amfana.
Gaskiya ne, gaskiya Za mu gaya musu.
In ka yi shirme a cikin song din zan faɗa. Ka gane cewa eh, ka yi shirme, jama'a ba su amfana da kai ba. To kai sai kai amfani da wannan abin kenan, sai ka saki message ɗinka akan ɗan gurgu kenan ko?
Yawwa, sai na aika To kuma da na tashi ban zage shi ba. Ba zagi ba komai, kawai abin da yake faruwa shi nake faɗa.
Na gane.
Ka gane? Ba zagi, saboda idan na faɗi ɗan gurgu wani zai ji kamar na zage shi.
Ko da dai an dawo an zo an ce ɗan gurgu, suka ce to ai ɗan gurgu mutane ai to ɗan gurgu ma da yawa.
Yawwa, to ni sai na yi shokin guragu.
Okay, shokin guragu.
Eh.
Su da ya suke kwaso ta?
Kawai makalewa suke su ɗago ta haka, ka gane? Eh, to kawai Kuma ina da fans sosai guragu.
Kuma su ma ba san ba da style.
Saboda za Sosai, za su ce mun har takarda suke kawo in zan bidiyo in sa su.
Wanda kuma suke ra'ayinka. son ka. Eh, Allah sarki.
So, su Yawwa, to shine.
Domin su ma saboda su ma an taɓa ɓangaren su. Kuma dai koma dai menene dai suna jin daɗin abin.
Suna jin daɗi.
Shikenan, to bari mu dan je hutu rabin lokacin da zamu je mu dawo. Ku zauna gaban talabijin inda muke tare da ainihin babban artist din mu ne wanda shi kuma yake tasowa, kuma shi kansa ya jima, amma na san jama'a dama ba su taɓa ganin sa ba, sai yau za su fara ganin sa a cikin shirin H inda kuke ganin sa nan. To zamu je mu da kuma zamu ci gaba tattauna. Ku zauna a gaban talabijin.
Kadda ka raina rabo, kadda ka raina rabo, ba na raina rabo.
Da kafin na fara waƙar wa ya bani jari? Eh, wai wa ya bani jari? Na ce da kafin na fara waƙar wa ya bani jari? Eh, wai wa ya bani jari? Na ce da kafin na fara waƙar wa ya bani jari? Ah? Wa ya bani jari? Da kafin na fara waƙar wa ya bani jari? Mutane da yawa tari sun fi so su ganka kullum kana cikin wani ƙari, motar ka babu mai, sun fi so su ganka kana turi kana wari, in ka zo cikin su su ce kauce can kai kana kauri, ba mai taimaka ma ballanta na ya zo ya ma gori, ba na son rana.
Rabo, kadda ka raina rabo, kadda ka raina rabo, ba na raina rabo.
Na ce
Rabo, kadda ka raina rabo, kadda ka raina rabo, ba na raina rabo.
Har rabo naka ne sai ka je can ka same shi, ko a can sama za a dora shi sai ka je ka gan shi, in ma na duka ne wallahi sai ka je an yi mashi, in ma a kafa ne sai ka je ko Legas ne an yi shi, in rabon samu ne ko kana kwance sai ka same shi. Dan bakin ciki kuma sai dai a ce wai shi yaran shi, duk wanda ya iya ya huta wallahi sai a bar shi, dole ka gan shi kuma ka bar shi, dan wata ran ma cikin TV zaka ga an nuno shi, duk hasadar ka an ce ya iya dole ne a bar shi, munafiki na hango shi, babu yadda zaka yi da mu, mun yi gaba mun barka, ko dan gurgun nan ya san cewa mun yi gaba mun fika.
Rabo, kadda ka raina rabo, kadda ka raina rabo.
Na ce
Rabo, kadda ka raina rabo, kadda ka raina rabo, ba na raina rabo.
Da sun ɗauka ta ƙare, we still dey. Wannan ni kaɗai na ware. I don't give a damn. I'm a Hausa rapper since I start. Na fara yin rapping sai an yi restart. In kana son chatting da ni, Twitter ko a part.
Okay, so yanzu da mun dan dawo, za mu ci gaba inda za mu je mu dan ci gaba da tattaunawa. Kaga dai a can na ji waɗansu gwagwarmayar ka tun daga ma music ɗin da ka fara da sauransu. Su kuma waɗannan videos ɗin da ka yi su, kai ne kake ko wani yake maka videos? Kai da wani Okay, da Cast.
Eh, akwai Cast ya mun. Eh, sannan Sonic Man ya mun wani.
Eh, shi ma kuma ya maka?
Eh.
Ka gane wannan videos ɗin.
Ina yin aiki dai da mutane da yawa. MSK ma haka.
Ok, shi ma ya taɓa maka aiki?
Ya mun aiki.
Yawa, to yanzu kaga inda zamu ji shine kaga waɗannan duk tattashin ka ne da sauransu. Amma a tafiyar taka da kake yi tun asali, waɗansu ƙalubale kuma ka dinga a fuskanta a cikin harka?
Eh, gaskiya mun fuskanci ƙalubale da yawa. Kamar da idan muka zo studio za mu yi waƙa, sai ka ji ana ce mana sai mun shiga fa studio, idan wani babban mawaƙi ya fito a ce ku fito, ku fito, ku fito, zai ɗora. Ka gane?
Eh.
Sai mu fito ya mu tsaya.
Saboda ku dama ana ganin ku ba wani abu
Kawai mu dama ba ma wai irin wanda su ci gaba da waƙa ba ne, irin ɗan daɗi waƙa ne.
Na gane.
To kawai sai ake irin sai a koro mu. To irin wannan abin yana mun ciwo. A wata waƙa ta mai da na ce irin da rarrafe muka fara, amma yanzu da gudu muke gara taya.
Na gane.
Yanzu muka zo gucewa za a wayannan minti 5 suke a ɗan fito.
Gaskiya.
Ka gane? Sai mu shiga mu ma mu ɗora na ga lokaci.
Za a ce ma Eh, kawai dandanan za ku watsa, amma da kun ɗan jijiki. To ba ku ganin cewa a lokacin ba biya kuke yi ba ne?
A, mun ji Biya muke.
Kuna biya a lokacin kuma ke irin wannan?
Biya muke. Duk sai mun biya ma. Mu lokacin ai kuɗin ma shine ma abu kawai mu nemo kuɗi mu je mu biya.
Kuma amma za ku biya din kuma sai ka za ce kai gobe to wani zai dora.
Still, sai a ce dan fito zai dora, wannan wane ne?
Eh, kana fitowa kuma daga nan har yamma.
Sai yamma. Sai mu ta jira.
Kai ne zaka gaji ma sai ka tafi.
Eh, mu ai ba kowa ba.
Eh, yau to kaga yanzu a nan wurin ma kaga kai naka wannan kalubalen kenan. Magana kuɗi ba.
Eh, magana kuɗi, duk yanda muke muna nema saboda business, muna business, kuma iyayenmu lokacin makaranta muke. Duk lokacin da kake makaranta kana dan samun na kashewa.
Eh, duk
To sai mu haɗa da wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai mu haɗa mu biya studio session.
Na gane, sai ku biya kuɗin studio.
Eh.
To kuma inda naga kuma daga baya fa na ji an ce ku da can kun haɗe da su a Naziru Sarkin Waka da wani group ɗin ku, me sunan shi ne ma, ko Homeboys ne?
Homeboys. Homeboys,
Eh, to shi Homeboys ɗin menene?
Eh, Homeboys zaman jam muka dinga yi ba ma ci.
Ba kwacin jam?
Eh, ko kuma A'a, kan yana kawo wuta.
Ba kan ne ba ka wuta? Ko a sa'a ne ba za su samu.
Idan muka ci jam ɗin muka zo yin post UME, wani lokacin sai muka kamar wanda ma basu zo ba sun fici. Eh, to shine sai muka ma a lokacin muka haɗe kawai muka wata waƙa Corruption, sai muka sa kanmu suna Homeboys, 'yan zaman gida kawai.
Homeboys. Eh, yan zaman gida.
Eh.
Sai ku watsa waƙa, sai kuma aka dinga to corruption din akan ƙasa inda muke jinjigi.
Akan ƙasa, eh.
Kuma lokacin kuna fahimtar jinjigin ne ko a?
Mun Ai jin jikin ne yasa, saboda in mun je wajen jam ko wani abu za mu ga kamar corruption aka yi, mu ba mu ci ba.
Eh, ku ba ku ci ba.
To ba mu ba wa kowa kuɗi ba, sai mu ga ba mu ci ba.
Kun tabbatar da cewa ku din laifin daga wajen ku ne ko daga wajen su ne?
Ai mu mun san cewa in dai yin za a yi a rubuta yadda ake yi, haka muke yi.
To a zaɓa ka tika ne ba. Ko dai baka tiko daidai ba.
To ai ka san
Ka sani gashi ka sani din fa.
Eh.
Amma garin wannan A B barin wannan wani ma fa haka yake cewa na janje da gidan duk inda ta sauka kawai.
Eh, kawai ya dora ba.
sai ya jira. Ka gane in Ku kuna duba?
Eh, to amma mu gaskiya muna dubawa. Muna dubawa.
Confirm.
Ni ne Anas dan Muhammad Bello. Kai malam, kiɗan ya canja, canja rawar taka ko kai kallo. Dan gurgu babu kafafu sai ce dole sai ya je ƙwallo.
To dai mu uku ne. Akwai ɗaya a cikin mu ya sai ne.
Ana gane.
To in ma addu'a ce ana yi.
Gaskiya.
Ka gane?
Eh.
In ma wai a ce wancan shashasha ne, to akwai mai hankali.
Gaskiya ne. To wannan Homeboys din kuma to shine Ziri Sarkin Waƙa fa da kuke tare da shi.
Yawwa, lokacin mun ƙirƙiri wata rawa ne a Lagade. To sai muka ga ya kamata a promoting ɗinta. So sai muka samu Naziru, akwai wani amin da suke tare da shi na baba, sai muka same shi akan cewa ya za a dama tun corruption yana mana magana. To sai muka ce ya za a yi da wannan waƙa, sai ce a yi remix ɗinta. Sai muka yi remix, ya gyara ta, muka yi ta da shi a studionsa. Sai muka dawo muka haɗe muka zama Homeboy, sai muka ƙara da sunan shi tunda shi ya fi mu suna.
Na gane.
Nasbi.
Eh, na gane, Nasbi.
To eh, mun yi waƙoƙi haka su Zinariya, su Alagade, su waƙoƙi dai da ɗan dama haka. So daga baya sai zamto cewa sai su abokan na sai su zame su tafi studiyon sa, sai su yi waƙa ba ni, sai ha sai in ga to ya haka, sai in zo gidan su ɗayan ciya, saboda dole in za a yi waƙa sai kowa ya nemi kowa. Sai in ga ba ni.
Eh, to ko suna ganin kai za ka kawo musu matsala ne?
Eh, to maybe.
A lokacin?
Eh, ina jin.
Maybe suka sulale.
Yawa, to ai rabo ne ya kawo haka.
Eh, na gane.
To kawai sai na zauna.
Kisa da ita dai wannan wakan dai rabon nan dai.
Rabo, Yawwa.
Watan kaga akwai sakonnin da ke tura kai dai a cikin da kuma reason ɗin da ya sa ma kai wakan kenan.
Da yawa, Yawa, reason ɗin kenan.
Eh, na fahimta, eh.
To sai na zo na zauna, wata ran abokina ya tafi studio, ina zuwa gidansa aka ce ya je studio.
Na gane.
To sai na ce to bari in jira shi. Yana dawowa sai na ce ya da keke irin ya dan arkeke ya je dawo. Sai na ce ya ce min nan baya na ji. A'a, sai na ga to me na ɓoye mun ka je studio? Ya ce yanzu fa aka ga ka je studio.
To wannan dai shine da reason ɗin da yasa kenan ka ware kai kaɗai kenan.
Kawai sai na ware, sai na je na
Amma shi Naziru dai kuna tare da shi har yanzu?
Muna tare har yanzu.
Eh, kuma duk wani show da zai je Kuna tare yanzu.
Komai.
Shi kaga sarkin waƙa ne na Kai kuma yanzu ina ga an maka hakimi.
Eh, gaskiya. Ni hakimin waƙa ne.
Eh, kai kuma yanzu Eh, wata hakimin waƙa dai, wakilin Eh, na gane.
Wakilin hip hop. Wakilin hip hop. Tunda
To.
Ma a kafa ne sai ka je ko Legas ne an yi shi, in rabon samu ne ko kana kwance sai ka same shi. Dan bakin ciki kuma sai dai a ce wai shi yaran shi, duk wanda ya iya ya huta wallahi sai a bar shi. Dole ka gan shi kuma ka bar shi, dan wata ran ma cikin TV zaka ga an nuno shi duk.
To yanzu wani plan kake da shi a gaba da kake so?
Eh, plan ɗina shine yanda za mu yi taking Hausa hip hop to the next level.
Next level.
Yau, saboda duk rayuwar da ake ciki yanzu next level ake so a shiga.
Eh, a shiga.
To mu ma so muke yi Hausa hip hop mai taking ɗinta to the next level.
Kuma baka da burin kai kanka a ka saki album ɗinka fully ya zo cikin kasuwa a fara jinka? Dan na fahimce ka kamar irin kai, in zan fasara kama a haka, zan gane irin ina irin aggressive rappers ɗin nan na hip hop wanda za ka su kullun su yan rigima ne kawai, za su ballo wani abu ne da za a ta rugun tsumi a kansa. Ba su damu ba ma.
To ni dai ba Eh, to ba haka ni dai freedom fighter ne.
ko dai kai ba irin shi bane. Ok, kai to a dai yan rigiman ne ai.
Eh, ba
Ka san su yan freedom fighters wanda suke neman inci fa kullun suka yi abu sai an zage su, an ce a kama su, kuma bacin gaskiya suke faɗa.
Eh, to amma ni bana, ina da linzami. Eh, saboda tunda na yi literature, so ina da abubuwan da zan faɗa wanda za su seta min bakina, wanda ba za a kama ni ba.
Wanda ba za a kama ka ba.
Eh, amma fa muna ta fighting akan freedom ɗin.
Kai dai za ka faɗa. To ai kasan ita waƙa fa haka take.
Haka
Ka gane, a in dai zaka faɗe ta kawai hip hop ne dama yasa muka ce hip hop shine culture, mu kuma mu ne intellectual, kuma da shi muke ta lecture, muka ce kuma Dre kai ne teacher, ko ba haka bane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ruwan mu In kai za mu faɗa, in ba kai ba za duk abin da ya fara cikin music in ta raya mana za mu fito mu faɗa ka mutu duk ma menene ya ma zafi.
Gaskiya ne. Shine, to shine. Za mu Kwartukwar.
Mu dai mun faɗa ne kawai, mun ce ga abin da aka yi, saboda waɗansu ma san rayuwar da ake ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to yanzu a cikin waɗannan waƙoƙin kai wani waƙa ce ka fi so a ciki?
Gaskiya waƙar da na fi so,
Eh, ita ce dai Rabon nan.
Rabo.
Yawwa, ana san nan dama na zaje so ita wannan rabon a nan ka tattaro duk waɗansu Da wanda ya taɓa ka, da wanda ya dungure ka, da wanda ya ce baka iya ba, da wanda ya ce kaza, duk dai a cikin ita rabon nan.
A nan na tattara rabon. Da
Da kai har da wanda ma suka kama ka suka kulle ka. duk dai Duk dai suke suna ciki.
Eh, duk suna ciki. Duk suna ciki, na gaya musu.
To ku zauna gaban talabijin yadda za mu dan tafi hutun rabin lokaci dai, amma daga nan za mu je mu kalli taga ne. Idan mun je mun kalli taga kafin kuma a fara dan tsokaci, kuma za mu dawo inda muke tare da wannan artist din a cikin wannan zuwan namu na H Hip Hop tare da Nomis G aka Kai Kai Kai.
Gurgu yayi haka dingis dingis, kakarawar ɗan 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 gurgu yayi haka dingis dingis.
Magana jarin mai waƙa, ita ko kafa jarin ɗan ƙwallo. Malam duk kyawun TV shi makaho ba ruwansa da kallo. Banda ma dai neman magana a ce jariri yayi gwalo. Duk a cikin wannan waƙar zaka ji tekun da Audi ya ballo. Bayan mun yi shokin gurgu bai daddara ba ya daure sabo. Ya kai jinginar agogo wannan karan kuma 10 ya kamo. 20,000 suka karɓa sannan aka bar 10 ya dawo. Da nai niyyar ƙyale shi amma kaga da kansa ya dawo.
Kakarawar ɗan gurgu yayi haka dingis dingis, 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 kakarawar ɗan gurgu yayi haka dingis dingis.
Ah, I'm a boss, ina da gata, ni da Sabiyo akwai amana. Kai dage yanzu sai ka fahimta, na yi ma nisa ko babu mota. Sama lele. Kasa lele.
Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop.
Saga.
Náà ni. Yeah. All the way from IGI. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita. I'm a rapper, I'm not a fighter. Bana sata, suna ta mita. I'm always remember back in the days where I no get shishi. They just dey hate me. Now I don't get money, they come dey hail me. No matter my brother, leave me. If you don't like me, please make it free me. I'm the man of the year, VIP. If you don't know me, make it try to know me. Baba like a pastor, I need the bus stop. Nasa musu full stop. I'm their master. Rest in peace to the green, he is my mentor. Go ask your sister, now me day and night, she dey feel my. She look like Rihanna. She look like Rihanna. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita. Ẹ jọ̀ọ́ o, ẹ má kó bá mi o, àkóbá dábàá Ọlọ́run má járí. Ọlọ́pàá wá mi káàkiri láì ṣe yahoo boy. Mi kì í ṣe bad boy, ọmọ àmì not boy. Tọ́ba rí mi street, wọ́n pè mí lọ́mọ burúkú. Wọ́n ní life tí mo live, wọ́n ní mo ní pẹ́ kú. Ọba green ti kú, ẹ̀rọ bá ọ̀rọ̀ ti kú. Ọmọ bá ṣì kú, not boy náà ni, láṣìgọ́nà bá kú. Ẹni mi ṣe ti kú, always on duty, bana bacci, dare da rana, suna ta kunci, zan ci abinci, zan nuna musu bambanci, dan bana harkar sakarci, sun ce an ce na ce wai ce sun ce wai ba ni da ko sisi. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita. Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Sai ku jita.
Makiyana na muku nisa, ku daina mita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita. Wallahi tallahi zafi nake kamar hita.
Sai ku jita.
Now rocking with the best. It's your boy, Not Boy. Okay. Started from the bottom, now we here. That's what it is. Zig D. Yeah. Foxy Fresh, that's how we go. One love to YNS. ATV.
From the street, From the street, From the street, From the street.
So mun je mun kalli dan wannan taga, mun je mun leƙa mun ga wani matashi shi kansa da yake tasowa daga cikin watan garin Lagos, kuma shi kansa watan Bahaushe ne da yake tasowa, irin jama'a su Dumeri kenan da muke ganin cewa nan gaba kaɗan su ma za ku fara ganin irin waƙoƙin su watan a cikin shirin top 10 kenan. So yanzu mun je mun dawo, abinda zan so shine kamar tunda ka ganin mun zo ƙarshe shirin a nan wurin, dan yan mintuna kaɗan muke da shi kafin mu je mu leƙa dan tsokaci, kuma da fatan da jama'a sun ji daɗin hirarka a yau da aka yi. Yawwa, abin da nake so mu je shine gaba, na ce da ke za mu je mu dawo, ko ba haka bane?
Eh, haka ne.
Akan maganar Katsina da ka jingina da karatun nan, sai ka ce Katsina sai Katsina. To ita ce na dawo nake son ji, me yasa ka ce Katsina sai Katsina?
Eh, Katsina wani gari ne wanda 'yan garin ne suka iya zaman garin.
Kana bako in ya zo kawai kwakwa zai ce tafi kenan.
Eh, saboda mu nan ka san mun saba da kasuwanci. To su da boko suka saba.
Su kuma da boko.
Eh, to mu idan muka je sai mu zama 'yan zaman banza. Saboda babu wani abu da mun dan zo ma da dan business din, muka ga students suna buƙatar flavor, mun kai gabaki ɗaya aka karɓe bashi.
Aka karɓe bashi. Kawai su shi su wutu wani ɗaya kenan daga cikin abin kenan.
Kawai babu Ɗaya kenan daga cikin Sannan irin ina da bakaniki, ni na yarda da shi.
To na biyu kuma fa?
Sai zo ya ce mun zai dan ar mota ta da Allah zai je biki. To ni kuma muna dan exams, na ga to zan iya bashi. Ya je ya dawo, ya ce mun kwana za su. To ta har yanzu bai dawo ba.
Ah, wajen an samu shekara 2 ko ɗaya?
A zancen shekara 2 ai an daɗe.
An daɗe.
Wallahi.
Tun da ya tafi, kana nufin Shine baka damar da zaka yi da farin ɗin kenan.
Tun da ya tafi.
Ina ga maybe ɗaya daga cikin abin da saka ci barka aje boko.
A'a, ai, a Ai a lokacin ka gane ni ina course ɗin da bana so ɗin. To wanda za a fara ɗin kuma level 1 suka fara. To sai na ba su space cewa idan suka zo level 2, ni ba zan fara shi level 1 ba. Idan akwai level 2, zan iya sauka daga inda nake in koma wancan course ɗin. Ina son zan yi sociology.
Na gane.
To zan dawo sai in shiga da level 2, sai mu tafi tare da su. Ka gane?
Eh.
Yawa, to shine dalilin. To kuma ga wannan ya ɗauke mota, ga zafin can, ga nan, ga zafin rana, irin ka gane?
Ga wane ne, abubuwa dai sun yawa.
To irin dai wa'annan. Ga kuma irin wani lokaci.
To kana nufin shi yasa zaka ce da su sai su ɗin?
Eh, sai su.
Amma kuma su za ka ga maybe in sun zo Kano ko ba su jin daɗin Kano.
To ai Kano su ai da yake su 'yan boko ne.
A to Kano ba boko? Ai Kano ma da Da kasuwanci.
To ai ka gane wani abu ɗaya, mu yanzu misali a matsayin mu na samari, yanzu misali za ka ga Mangal ma ai yana Kano. Saboda ɗan Katsina ne. To saboda business shi ya kawo shi.
Eh, na gane.
Amma mu muka je can karatun ya kamata kawai mu yi, to amma mu saboda mun saba da business, abun in ba a mugun rirriƙe ma ta ko ina ba. To
Watan dai kana nufin dai Katsina da ita kawai tsuran boko ake ci kawai.
Yawwa, tsuran boko,
Littafi kawai za a karanta. In ya so faɗan ƙarshen na boss ɗin ka samu aiki kaga a can shikenan za ku kenan, ko ba haka ba ne?
In kai sai dai ka ci boko.
To.
Magana jarin mai waƙa, ita ko kafa jarin ɗan ƙwallo. Malam duk kyawun TV shi makaho ba ruwansa da kallo. Banda ma dai neman magana a ce jariri yayi gwalo. Duk a cikin wannan waƙar zaka ji tekun da Audu ya ballo. Bayan mun yi shokin gurgu bai daddara.
Yanzu me zaka ce kuma da su a masoyanka da suke kallon ka? Kuma na san dole kai kuma kana da wani sako da zaka iya ba wani mutum ɗaya da ba za ka manta da shi ba, wanda ya baka gudunmuwa, shi sa nake so.
Eh, gaskiya ina so in miƙa saƙo ga babban mai gidana Naziru Sarkin Waƙa.
Naziru Sarkin Waƙa.
Saboda gaskiya ya mun komai a rayuwata.
Gaskiya ne.
Wanda dai tun da ya nuna yana ƙaunata ya dawo da ni a ƙarshe ma a gidansa nake.
Gaskiya ne.
So irin na ji daɗin haka. Sannan ina gaya wa masoyana su ci gaba da riƙe mana, saboda in sai da su za mu zama mu.
Gaskiya ne.
So kuma ina fatan kowa da kowa da wanda ma ba sa son mu, in dai sun gan mu, to kawai su taya mu da addu'a.
Gaskiya, ba na rap ɗin nan na raba ne.
Okay.
Ba samun rap ɗin.
Da kafin na fara waƙar wa ya bani jari, eh? Wa ya bani jari, da kafin na fara waƙar wa ya bani jari, mutane da yawa tari sun fi so su ganka kullum kana cikin wani ƙari, motar ka babu mai, sun fi so su ganka kana turi kana wari, in ka zo cikin su su ce kauce can kai kana ƙauri, ba mai taimaka ma ballantana ya zo ya ma gori, ba na son rena. Rabo.
Eh, rabo.
Eh, karkare rabo.
Na gane. To kaga dai anan dai masoyan sun gane cewa yau fa kai ne a ciki, amma akwai abu guda ɗaya fa da kamar ka da siffarka da wannan gemun naka.
Ah, za su gane.
Ni na ce ko ya sayyidi ne kai ma asali.
Eh, to ai ya sai ɗin hip hop ne.
Okay. To shikenan, anan dai muka zo ƙarshen wannan shirin namu kenan dai na H da kuma zamu leka ɗan tsokaci mu je mu ga abin da kuma Ricky Ultra ya tanadar mana. Zan iya cewa da ku kuma sai a sati na gaban da zamu sake haɗa da ku cikin wani sabon shirin. Kada kuma tafi sunana Aminu Abba Umar, aka Enormous AG, aka The House of Rapper, aka Aminu Kano, aka kai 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 kai.
Kai Kauce.
kauce.
Dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci.
Yanzu za mu kawo muku rahotanni da sauran al'amuran da suka shafi mawaƙa daga nan gida har zuwa ƙasashen waje. Ku biyo.
Mu a cikin wannan fili na ɗan tsokaci. Ricky Ultra ya saki sabon bidiyon sa mai taken Rap Matrix 202.
Ina kake a lokacin da muke bouncing, muna ta sanya kunne da sarka a wuya, mu saka baggy jeans, mu dora mata tees, kawun nan mu ba ma barinta, babu bandana idan za mu je shi zuwa muke da gym text cike da riguna.
Bidiyon da ya saka ya zama ɗaya ne daga cikin ayyukan da ke faifan Welcome to Zoo Road, wanda ke kunshe da waƙoƙi 18.
Kan piano.
Rap Matrix 202 waƙa ce wanda ke duba yadda Ricky Ultra ya fara gwagwarmayarsa a cikin duniyar mawaƙa da yanda yake amfani da damarsa domin jawo hankalin mutane su san cewa harkar hip hop ba addini ba ce, amma hanya ce wanda ake amfani da ita wajen isar da saƙo, musamman ga waɗanda ba su da wani mafita. Bidiyon an sake shi ne ƙarƙashin label mai cin gashin kansa, wato Cry Music. Wanda ya sarrafa aikin shine Raps Mada.
Hip hop is not a religion, hip hop is just a culture.
Za ku iya neman bidiyon akan yanar gizo ta hanyar ziyartar shafin Ricky Ultra na musamman.
To be a real
Ɗan tsokaci. Ɗan tsokaci. Ɗan tsokaci.
Ga sabbin waƙoƙin da aka saka a arewacin Najeriya. Nomis G da waƙar Young Alaji wanda ya rera tare da Osha Ray.
She calling me young Alaji. She calling me young Alaji. She said she want my Ferrari. She said she want my Ferrari. Wayo. So check. Wayo.
MSG da waƙarsa mai taken Sahiba, wato Chosen One.
Choosing one.
Baby, come let's go. Ke so ke zambi kalmomi za na furta.
Mr. ECM da waƙarsa mai taken Jagaba.
Jagaba, Jagaba, ni ne Jagaba, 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 ni ne Jagaba. Ci gaba nake ta yi babu ja da baya, idan ka gani ka sani ka sana wuce makiya.
Ricky Ultra da waƙarsa mai taken Tsaya Kaji.
Zan fara da salamu alaikum. The road seems hard, but I know that I'm able. Mai haƙuri zai dafa dutse, amma duk roman ai ya ƙone. Life to some is just unbearable. I wish you could remember.
Shine featuring Kings da waƙarsa mai taken Banga.
Shine with the banga. Gaskiya ne a barci ake mafalki. Na ji kuna nishi. Ba faɗa to me ya kawo gaba? Ni za a majan ido to ni da an makaho check me out.
Ɗan tsokaci. Ɗan tsokaci. Ɗan tsokaci. Ɗan tsokaci.
Tiwa Savage ta ba masoyanta mamaki da wani hukuncin da ta ɗauka a kwanakin nan. Mawaƙiyar Mavins ta saukar da duk hotunanta daga shafinta na dandalin Instagram wanda yawansu ya kai kimanin dubannai. Ta bar hotuna ƙwaya uku kacal. Mutane da dama na son sani menene dalilin da ya sa mawaƙiyar ta ɗau wannan hukuncin. Wasu na alwashin cewa watakila tana da wani muhimmiyar dalili kuma ya kamata a yi mata uzuri. Har yanzu dai babu wanda ya san dalilin da ya sa ta saukar da duk hotunanta daga shafin nata, amma muna nan muna bi. Bugu da ƙari, Tiwa Savage tare da wani matashin mawaƙi mai sunan Danny Young sun samu cece-kuce tsakaninsu wanda har ya jawo aka sauƙi bidiyonta mai sunan One, wato ɗaya, daga kan dandamalin YouTube saboda satar fasahar mawaƙin da ta yi. A halin yanzu dai an samu daidaituwa tsakanin mawaƙin domin kuwa bidiyon ya dawo kan dandalin YouTube.
Ɗan tsokaci. Ɗan tsokaci.
Burna Boy ya bayyana wa masoyansa cewa yana da kundin waƙoƙi, wato album kenan, wanda ya kammala aikinsu. Burna Boy ya bayyana wannan saƙon ne bayan da wani masoyansa ya rubuta cewa ya kamata ka saki sabon kundin waƙoƙi ba tare da ɓata lokaci ba a kan shafinsa na Twitter. Bayan da Burna Boy ya gan saƙon, sai ya bayyana cewa a halin yanzu dai ya kammala aikin kundin waƙoƙin sa har guda uku.
Yanzu wani ɗan tangarɗa aka samu, amma akwai wata waƙar nan tahowa. Duba da saƙon da Burna Boy ya saka, akwai yiwuwar cewa zai saki kundin waƙoƙi har uku kenan nan take.
Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci.
Davido ya bayyana a wani hirar da ya yi da wani gidan rediyo a ƙasar Amurka cewa sanda ya biya kuɗi kimanin fan 55,000 saboda a ƙara tsawon lokacin wasansa da ya gudanar a O2 Arena da ke can babban birnin Ingila. Shahararren mawaƙin wanda tauraronsa ke haskawa a halin yanzu ya bayyana cewa daga farko ya tsorata dab da lokacin da zai hau kan mambari domin ya gudanar da wasansa, amma sai ya lura cewa wurin wasan bai cika ba. Sannan ya samu labarin cewa mutane dai suna nan suna ta gararan ba a waje. Masu kula da wurin wasan sai suka tuntuɓe shi cewa ya zama dole ya hau ya yi wasan ko kuwa ya biya fan 55,000 domin a ƙara masa lokaci. A wannan lokacin ne ya ce ai gara ya biya kuɗaɗen da ya yi wasan da babu cikakken mutane wanda za su zo kallo. Davido a kalamansa ya ce, na firgita saboda na ɗaya ka san yadda mu 'yan Afirka muke, kullum muna cikin latti, muna son ɓata lokaci. Sun gaya min cewa dole ne na fara wasan da ƙarfe 8, na ce ba damuwa. Amma ƙanina sai ya zo min da wani sabon zance cewa ai wurin bai cika ba domin mutane suna nan suna yawo. Da na leƙa sai na fusata. A wannan lokacin sai na yanke hukuncin biyan fan 55,000 domin a ƙara min lokaci. Sai na ce ko da fan 200,000 ne zan biya. A yanda na san mutane na, tabbas akwai mahassada. Idan har na yi wasa da wannan yawan mutanen da ba su cika wurin ba, wasu za su ɗau hoton wurin ne domin su nanata rashin nasarar wasan. Daga bisani sai na ɗan jinkirta wasan sanda har wurin ya cika tatil. Bayan awa 1 da kusan minti 30 ne wurin ya cika. Shi ne na hau kan mambari. Na gwammace na biya tarar da a ce in samu rashin nasara.
Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci.
A nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan fili na ɗan tsokaci. Sai ku kasance tare da mu wani makon a yayin da za mu kawo muku wani sabon labari ko zance ko abubuwan da suka shafi mawaƙanmu na nan gida har ma can ƙasan waje. Sunana Ricky Ultra ke cewa mu haɗu a wani makon.
Dan tsokaci. Dan tsokaci.
Ni ne Anas dan Muhammad Bello. Kai malam, kiɗan ya canja, canja rawar taka ko kai kallo. Dan gurgu babu kafafu sai ce dole sai ya je ƙwallo. Ka tsaya zan sai maka keke, kar ka je yara su yi ma gwalo. Amma tun da kai girman kai sai in biyo ma ta inda ka bullo. Da ina jin nauyin kaza amma sai daga baya na gano. Ita ce a garin yin koto har wukan yanka ta sai da ta tono. To malam in ya yanka me zai hana mu mu sa ta a kwano?
Kaga rawar ɗan gurgu yayi haka dingis dingis. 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 Kaga rawar ɗan gurgu yayi haka dingis dingis.
Magana jarin mai waƙa, ita ko kafa jarin dan ƙwallo. Malam duk kyawun TV shi makaho ba ruwansa da kallo. Banda ma dai neman magana a ce jariri yayi gwalo. Duk a cikin wannan waƙar zaka ji tekun da Audi ya ballo.